Da ta sa har muka ɗan ƙara da ƙwaya ɗaya wanda muka haɗa da waccan wadhkurna ma yutla fi buyutikunna, wanda mun yi wancan satin. To jiya da duk mun bibiyo mun ji kuma maganganu da aka daidai gwargwado da ba mu leƙa wasu abubuwan daban ba. To yau kuma mun tashi abin da ya shafi wa ma kana lil mu'mini. Wannan mu'minan da aka ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, to aka jero mana har zuwa ƙarshe. To yau ayar da muka tashi ta mana magana akan wannan, amma wancan da muka jero aka jero mukamai daban-daban daban. Akwai abin da ya shafi batun wadhakirina Allah kathira ɗin nan ko har muka yi batu akan su sallah. In mutum yana sallah, in mutum ya zama zakirin laha kathiran, zai zama a cikin sallarsa babu abin da yake la'akari da shi in banda yaya sallar take. In kasuwa ta shigo ya kaɗar da ita, in duk wani shiru gona ce zan je zuba taki gobe sai ya kaɗar da ita, sallah nake ba batun zubin taki nake ba yanzu. Ko kuma kayan mu ya kusa sauka a kasuwa, shi ma sai kaɗar da wannan tunanin ya ta dawo da shi kan Allah. Da ya kaɗar da su sai ya dawo da kabari gabansa, da ya kaɗar da su sai ya dawo da, in ba kabarin nan kasa a gaban ka ba to sallah za ta baka wahala da yawa. Amma idan ka sa kabarin a gaba to zai zama daidai gwargwado mutum ya ɗan kamanta. To ya kawo mana batun abin da ya shafi su zakirin Allah kasira. Su na so a ce na ɗauka mun ƙara magana a kai sabo sai mu jona da waccan. Ka gani ko wasa'imina lillahi ta'ala, masu yawan azumi ga Allah shine yake ce biniyatu sadiqa, da kyakkyawan niyya. Wasa'imati, da mata masu azumi, duk da yake jiya mun yi amma bari mu bata kan wannan din. Wal hafizina furujahum, da masu kiyaye abin da ya shafi farjin su, shine kaman namiji bai zina, mata ba sa zina, shine abin da ake nufi hafizuna furujahum. Mun yi magana jiya akan abin da ya shafi farji. In aka ce farji to ya zamo kaman gaban maza ko na mata, amma dai an fi iddilaƙin sa akan batun magana akan gaban mata. A ce mace tai kaza a wa Maryam banata Imran, ko abin nan, wa Maryam banata Imran lati ahsanat farjaha. Yawwa, Maryam Imran wadda ta kame mutuncinta. To nan in mun ce mutunci din sai ya zama mutum ya san me aka ce. An lura? Yawwa, sakayawa ce ta bazu mu a Hausan mu kaga ai yana da ma'ana ko? Yawwa, amma muka ce wanda ya kare, to shine nan ma aka ce hafizuna furujahum, masu kare mutuncin su maza da masu kare mutuncin su mata. An ce mu bambanta da faraj da farji. Ka san da yawa wasu an ce Imam ma zai ce ajalallahu ta'ala farjahu, to kai batsa a Arabiya. An lura? Ka ce alal aƙalla ka ce Allah ya masa tsirara. Alal aƙalla kenan. Ka ce Allah ya gaggauta kunyata shi kenan kake nufi? Yawwa, amma ka ce ajjalallahu ta'ala farajahu, faraja rana mata fata ne, to Allah ya gaggauta bayyanar da shi. Yawwa, to faraji kenan. Amma in kana cewa farji, to ka ce Allah ya gaggauta kunyata shi, ya yi masa tsirara gaban jama'a. To kaga akwai matsala ko? Shine to saboda haka sai mun rinka ga shi a kalmar larabci tana da matsala, an lura. Amma fa wanda ya ba cikin sani ba, shi a wajen Allah kai ka ce farj, shi kuma Allah tunda manufar ka daman ka faɗi daidai ne, to Allah daidaita mana yake saboda afuwa irin tasa. Yawwa, amma in mai dan aika aika dan security in ya zo bai iya ba daman ko gashi ya zo da yan asiri kuma ya ce farjahu, duk shi Allah zai kunyata. An lura? Amma dan uwa mumini yanzu da ka ji ne in ka ci gaba da faɗan wancan to kuma za a fara sama, za ka gani a kwananka. An lura tunda mun gyara. Amma yawwa, to shine yake cewa mina zina, kama da kan zina, wartikabil fujur, da kuma duk wani abu na fajirci. Tunda bayan zina din akwai abin da ake da shi mutuncin na mata ko na maza. Kamar wannan zamanin da muke ciki akwai mata masu neman mata, akwai mata masu neman karnuka da dawakai da su jakuna, wasu nau'in abubuwan ma ake musu wanda suke amfani da shi. To nau'uka na abin da ya shafi fajirci kala kala da mutuncin nasu duk ba sa yi, maza ko mata. Su ma kuma maza haka, akwai maza masu neman maza. Kaga mutum zai fake ce ai ba mace mace, ko mutum ya bi saniya ko akuya ko karya. An lura? Sai ya ce duk wannan ba zunubi saboda ai ba mace bace, ba mutum bace. A'a, shi ma wannan duk yana daga cikin fajirci. Wannan ma ya fi muni, tunda yanzu ka kaskantar da kanka. Walaqad karramna bani adama, ka gani ko? To yanzu kuma kai ka da kanka daidai da dabbobi, ka zama mijin karya ko mijin godiya ko mijin jaka ko mijin akuya ko mijin tinkiya. Kaga ita kuma ta zama matar kare ko matar doki ko matar jaki. Kaga ai kaskantar da kai ne wannan ko? To daɗa shi ne. To shi ke cewa wa zakirin Allah kathiran, da masu kuma ambatan Allah da yawa. To zakirin Allah su ne za mu ɗauka ce zakirin Allah kathiran, yake cewa ake cewa aidan liddalalati alaihi, saboda nuni a gare shi.
A'adda Allahu lahum ay li ha'ula'il mawsufun. Wa'annan abu wanda aka siffanta ɗin nan, Allah ya yi musu tanadin bi hadhihi sifat, da wannan sifa da khisal da ɗabi'u, ya in musu tanadin magfira. Magfira shine gwaggwaban gafara na farko, ba za a tuhume su komai ba gobe kiyama, za su je wanke fefefes. Sannan kuma lizunu ga zunubin su, wa ajaran da kuma sakamako aziman mai girma. Tunda sun ba Allah a nan, to can akwai sakamako da za a ba su fil akhirah, a lahira. Wa warawa Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri yayi ruwaya hadisi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga da Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare ka, ya ce idza ayqadha ar-rajulu ahlahu, idan mutum ya tayar da iyalinsa min al-layli da daddare, fatawadda'a, tayi suka yi alwala shi da iyalin nasa kenan, mace ɗaya ke nufi a nan, wa sallaya, suka yi sallah su su biyun, ya ce kutiba min adh-dhakirin Allah kathira, an rubuta su cikin zakirin Allah kathira nan da Allah yake nufi. Ka dan tashe ta da daddare ka ce ya alwala, ta yi alwala, kai alwala, ko kai raka'a biyu, ko koma kuma rubi kawai fa, to an rubuta ku cikin zakirin Allah kasira, kuna tare da Allah. Ashe an lura daidai lokacin da za a angwanci ko fara angwancin ku da Allah. Yawwa, kamar wani da na ji yana faɗa ya ce soyayya soyayya ce, ya ce amma soyayya tsakar dare ake tsalata. An lura shi ne ke ce amma masu wayo da Ubangiji suke soyayya su. Yawwa, an lura soyayya soyayya ce, amma soyayya tsakar dare ake tsalata. To kuma gurin masu wayo su da Ubangiji suke soyayya su. Yawwa, an lura. To wannan shine. To zakirin la kathira kenan. Wa qala Mujahid ya ce la yakunu al abdu adh-dhakirina ko min adh-dhakirina la kathira, mutum ba zai zama yana daga cikin masu tuna Allah da yawa ba, hatta yadhkuru Allah qa'iman wa qa'idan, sai ya zama yana tuna Allah a tsaye da kuma yana zaune, wa mutaji'an, da lokacin da ya kwanta. Warwiya ko an rawaito an Abi Abdullah alaihi salam, Imam Ja'far Sadiq na amince Allah tabbata a gare shi, kala ya ce man bata ala tasbihi Fatimatu salamullahi alaiha kana min adh-dhakirin Allah kathiran wadh-dhakirati. Duk wanda ya kwana aikinsa na ƙarshe shine tasbihatu zahara, to ya zai waye ya kwanta yana zakirin Allah kasira. An san tasbihin zahara ko? Yawwa, wanda ake in an gama sallah ana fara da Allahu Allahu akbar Allahu akbar 33 ko walhamdulillah walhamdulillah 33, subhanallah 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 33, sai a ƙarshe in ka gama 33 na 34, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Haka annabi ya laƙana wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha duk bayan sallah take yin ta. An lura, duk bayan sallah. Amin ya rabbal alamin. Haka annabi ya gaya sayyida. Amma za ka ga ai an juya shi ko? Jiya mun yi magana da addinin Banu Umayya, su ma suna da tasbihin Zahara wanda an gama sallah suke, amma sun juya shi. Kamar yadda muka ce sun kera nasu addinin, sun yi combating din na annabi, sun zage nan. Su nasu suna farawa ne da subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wala ilaha illallah wallahu akbar 34. To sai da Zahara tana farawa ne da abin da ya shafi a wannan Allahu akbar Allahu akbar 33, walhamdulillah walhamdulillah 33, subhanallahi subhanallahi 33, sannan sai a dore kuma subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ko tana haka an gama da arna ko kaga an gudu tsara da ƙarshe sai aka jo ne aka haɗe. To haka tasbihin sai da Zahara yake na bayan sallar nan da ake jan carbi 33 da uku nan. To an kallaba shi a addinin Banu Umayya, su suna yin fara ne da subhanallahi. To sai mu lura ga yanda sai da take. In dai kai ba Fadime ne, to haka sai da Zahara take yin nata tasbihin. Wa ma yawa shi ke ne ce to wanda ya kwana ƙarshen aikin da ya da daddare shine wannan tasbihin Zahara. Za a yi shi shi kaɗai haka? Anan ai kaga ba a kawo sallah ba, amma ana yin sa ne bayan bi. Yawa, to kaga in ka tada matarka ɗin nan da aka ce in kai raka'a biyu za a rubuta ku cikin zakirin Allah kasira. To ga tasbihin Zahara salamullahi alaiha, kaga sai ku yi shi da ƙarshe ko sai a addu'a, sai a nemi kariya daga sharrin masharranta da sharrin shaiɗan da sharrin zuciya da kuma neman jalabi a wajen Allah madaukakin sarki ya rufe asiri duniya da lahira, ya hana mana kankara, ya hana mana roƙo, ya sa mu ne za mu rinƙa badawa. Alfarma sai da Zahra salamullahi alaiha. To kaga wannan shine babban sirri. Wa ma kana lil mu'minin, to ita ce ayar da muka tashi. Yace wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Mumini bai halasta ba ga mumini, ko ba zai yiwu ba ga mumini, ko haramun ne ga mumini, duk abin da ka gana ma fassara wannan wa ma kana lil mu'minin. Ka gani ai la yajuzu lil mu'minin wala mu'minatin ko mumina. Ka gani ko idza qada Allahu, in aka ce Allah ya hukunta abu, wa rasuluhu, Allah da manzansa su ce kaza za a yi, an yakuna lahumul amran kenan, sun hukunta wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu, su kuma su zaɓi wani abu na daban. Jama'a, ba na faɗi tasbihin Zahara ba yanzu? Ba mun faɗi yadda annabi ya nakala sai da Zahara ba? Ba na faɗi an canza ba? To wanda ya canza zai zama mumini a ƙarshen wannan ayar? Ba mumini ba ne, mumini ba zai yiwu ba ya haka. Kaga a muminai dama abin da ake kira ai mabiya Imam Ali su ne muminai ko? Me yasa mu muka ce ga yanda muke yi? Saboda muna tare da Imam Ali. To mumini bai canza magana Allah da manzon Allah. In kaga an canza, to wannan mutumin duk abin da ya ga dama ka kira shi, amma ba dai mumini ba. To shine yake cewa ba zan yi wa Allah da annabi su hukunta abu ba, mumini shi kuma ya canza. Baya haka mumini, ka gani ko? An yakuna lahumul khiyaratu, ya zama suna da zabi min amrihim, daga cikin al'amuransu komai. Wa man ya'sillaha wa rasulahu, duk wanda ya saba wa Allah da annabi, faqad dalla dalalan, wannan ya sauka sholla. Duk wanda iya tasbihi zaharan nan ko muka ɗauka, duk wanda yake yin sa sabanin yanda manzo Allah ya ga sai da zahara, to kar ka je lahira ka ce kana neman ladan tasbihin zahara. A'a, kai dai tasbihin wata daban. Lura sai a je a nema. Wa yawa, to shine sai ke cewa wa idh taqulu, yawa ya ce to tuna ya rasulullahi daidai lokacin da kake faɗawa a lillazi an'ama Allahu alai, wanda kake ga wanda Allah ya masa ni'ima ta musulunta, ma'ana ya zama musulmi yake, wa an'amta alaihi, kai kuma kai masa ni'ima ta ɓangaren bawanka ne ka yanta shi, ana maganar Zaidu ne. An lura, ya ce to tuna daidai lokacin da kake ce masa ɗin nan, kaga an yi magana akan bai kama ba zai yi mumini da mumina Allah da annabi su hukunta abu su kuma su ce ba su yadda ba. An lura, to shikenan. An muna mun yi magana a ganin tasbihin zahara, to bari mu ji mahallin shahidin da aya take magana akai. To shine yake cewa tuna wannan bawan naka da Allah ya masa ni'ima ya musulunta, kai masa ni'ima ka yanta shi ka mai da shi da inda kake ce masa amsik alayka zawjaka, ka riƙe matarka gam, wattaqillah, ka ji tsoron Allah a cikin al'amuranka, wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdi, a ranka kana ɓoye wani abu wanda Allah kuma zai faɗi wannan abun. Na menene? Zaidu yana zaune da matarsa Zainab bintu Jahash, ya ji bai son zama da ita. Ka san mun kawo ruwayoyi daban-daban, musamman a wani guri can da muka faɗi wani karatu muka kawo cewa abubuwan da suke tuhumar manzon Allah da shi, cewa ya shiga gidan Zaidu ne wai ya ganta tana kwalliya, ya ce subhanallahi wannan mata ta yi. An lura, sai Zaidun ya ce to yanzu bari in saka wa annabi tun da na ga ya fi ni santa. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma wasu suka ce wai annabi ya kulla sai ya dinga tura shi yaƙi har sai da ya tabbata ya samu wata runduna ya sa shi ya zama komanda, ya je ya shahada, sai annabi ya dawo daga baya kuma ya aure ta. An lura, har na ce muku wani malami yana ce mana haka ba a so in kana da malaminka kana zuwa karatu ka rinka tura matarka tana gaida shi, in ya ga tamar sai ya dariya malam, kaga ya yarda wai sunna ce, kuma in yi hakan ba matsala, imana ai sunnan annabi ce wai yayi. An lura, to kaga wannan hankalin mutum zai ɗauka. To kaga alhamdulillah tunani mai kyau kenan. Annabi fa ce eh, ko babban wani bawan Allah ne aka sani a gari aka ga irin wannan siffa a kansa. Yanzu misali mu kaddara ma a ce maka malam Turu ake gaya wannan magana, ranka zai ɗauka? To balantane uban malam Turi Shek Zakzaki hafizahullah, ranka zai ɗauka wannan magana? Kaga to kaga shine, to balantane ko Muhammadu Rasulullah a ce shine zai wannan masalla ala Muhammad. Wata ko fi nafsika mallahu mubdihi, nan ita ma suna fassara ta da manzon Allah. Daidai lokacin da kake gaya wa bawanka wai amsik alayka zawjaka, ka kula da matarka, sai aka ce wai wattaqillaha din da annabi aka ce ka ji tsoron Allah ya Muhammadu. Wata ku fi nafsika mallahu, kana ɓoye abin da Allah zai tona asirinsa. A ranka akwai wani abu kana son Zainab, an lura? Alhali shi nasiha ya giya wannan mutumin, tunda shi masanin zahiri da baya ne cewa ka riƙe matarka da kyau. A ranka akwai wani abu da yake girmawa amma bai kamata ba. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana abin da kake nufi. Wa takshan nasa, amma kana tsoro kan mutane su ce ma mai aure saki. Wallahu ahqu an taksha, to Allah ne ya fi cancanta ka ji tsoronsa ya Zaidu. Ka san akwai wanda kila in ya tashi sallaman matar sai rinka tunanin yanzu da ka sake ta shi a ce aure saki gare ka, kuma in ka je neman wata a hana ka. Yanzu wannan dan Allah ya ki sakin matarsa saboda kan mutane su bata masa suna, amma ba yana zaune da ita. Ita kuma mace ko ba tana bata ma rai, to ana yin zama da ita ne saboda Allah, sai zama ka samu gagarumin lada ta annabawa. Abin da ya rage ma kawai wahayi.
Ba duk wanda ya iya daure musiban mace, to abin da ya rage Allah ya masa wahayi. An lura? To masifar mace ɗaya kuma wata tana ɗaya ta tsallake ma na mai mulkin jiha. Lura? Mace ɗaya ka gani, in ka iya daure bala'in ta, to za ka iya gwamnan jiha. To ka gani, saboda matsalolin su. To wannan kaga ai shi ya fi cancanta a tura Zaidu wannan magana ko? To shi ɗin za mu tura mu ma. A yake cewa falamma qada Zaidu min hawa dara. Amma lokacin da Zaidu ya riga ya biya buƙatarsa da yake da ita a kanta. Me buƙatarsa? Ya ga ya rabu da ita. Duk nasiha da annabi ya masa, ka gani ko, kuma bawansa ne ya yanta shi. Amma ya yi masa wannan nasiha, akwai wani abu da ke ƙoƙarin yi amma kana tsoron kan mutane su ce ma kaza. Sai aka ce to Allah ya kamata ka ji tsoro Zaidu, ba mutane ba. Ka gani ko? Saboda haka sai kwatsam Zaidu ya yi abin da yake so yi. Aka ce to falamma qada Zaidun min hawa tsara, lokacin da Zaidu ya biya buƙatarsa da ita, ma'ana ya sake ta. Qada Zaidun min hawa tsaran, in mutum ya aure, ai ka san akwai mutane da ake ce musu masu zara, maza ko mai auri saki, da ya auri mace in ya gano ta sai ya tada hankalinsa ƙono ne sai ya auro ta. Da ya auro ta ta ɗan tane ɗan kwanaki kaɗan sai ka ji an fara balbalin bala'i can, sai ya sake ta, ya gano ta sai ya je ya auro. To ƙara waɗannan mutum ya auri mace ta ci sadakinta, ma'ana ya yi mu'amalar miji da mata da ita, shine qada wataran. Zawwajnaka, Allah ta'ala ya ce sai muka aura ma ita, sai muka aura ma ita. Me yasa muka aura ma ita mu kuma? Falsafan ma'ana likai la yakuna alal mu'minina harajin fi azwaji adiyaihim, saboda kar ya zamo akan mu'minai akwai wata damuwa idan mutum ya auri matar wanda ya tabanni da shi. Ai kaga an ce manzo Allah ya mai da Zaidu uba, har bayan an yi bikin ma ya auri Zainab din. A can gaba za mu tadda aya na ce kaga Muhammad ya auri matar ɗansa. Sai aka ce to wannan ma shi ma akwai wannan falsafar a ciki. Zaidu ya saki matarsa, mu kuma mun aura ma ita. Kaga annabi ne ne ta? To kaga duk magana in ko nan in ne zan waje naka hane, to can kuma ba zai yiwu a ce an zargi manzo. Amma gaje zawwajtaha, sai ka aure ta. To kaga wannan ya tabbata annabin ne yanda ya raba Zaid da Zainab kenan ya aure ta, in haka ne. Amma nan ce aka zawwajnaka ha, sai muka aura ma ita. Ka gani ko? Likai la yakuna alal mu'minina harajin, dan kai ya zama mu'mine suna da damuwa fi azwaji adaiyahim, akan in suna da wani wanda suka yi tabanni da shi sai ya rasu ko suka rabu da matarsa, matar ta ce tana son shi mai gidan nasa da ya yanta shi, ko kuma abin da ya shafi a shi ya ce yana son ta, duk wannan ba matsala, Allah ta'ala ya halasta. Idza qadaw minhunna wadaran, idan suka gama biyan buƙatar su da su, ma'ana in suka biya bukatu. Qadaw minhunna wadaran, wadaran ɗin nan yana ɗaukar bangarori daban-daban. Wadar din zai da a wannan lokacin ka kula da mutumin da in ya tsani mace ya dinga ɗaukar matakan da duk yanda zai sai ya ɓata ta, da in ya sake ta zai zama salin alin, kai ya sake ta a ce masa ka cika sake sake, to zai dinga kago wasu abubuwa yana dan faffaɗa, tana masa kaza, tana masa kaza, tana masa kaza. Duk lokacin da ya samu sa'a sirif ya samu wata yar gaba ya sake ta, to kaza wa tsarahu minha nan ma zai iya. To in zai da ya samu biyan buƙata so yake dai sai ya rabu da Zainab. Eh, ba san me yasa ba, alhalin ita alkunya ta yi masa saboda manzon Allah ta aure ita, jinin sa manzon Allah ce, shi kuma bawansa ne, kuma annabi Muhammad shi ya je nemo aurenta, har yayarta tana jayayya a kai cewa ya za a yi yar danginmu ka zo ka maimakon kai ka aure ta. Lokacin da aka ce ka turo mu mun ɗauka kai ne ya Rasulullah, sai aka ce bawan ka ka aurawa. To suna cikin wannan ne aka saukar da wancan aya, wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu. Idan Allah da manzon suka hada abu, mumini ba zai yiwu ba. Sai ta aiko daga baya ta ce a zo a bai manzon Allah haƙuri, da ji labarin ga aya ta sauka. To Laraba ne sun san ma'anar komai. Sai ta ce a zo a bai manzon Allah haƙuri, ba su san abin haka yake ba, sun tuba. To shi kuma Zaidu a nan gun ya riƙe aure, me yayi? Kaga da ya saki misali, in Allah da manzo ko wani mutane ne masu daraja suka baka yarsu, sai ka shiga ɗaukar matakin da sai ka rabu da ita. Aka yi mana nasiha duniya ba yau ba gobe, kana ce dai ko in ce yana ce ya sake ta. Kaga kila za a iya cewa ya butulci ko? To lokacin da buƙatar Zaidu ta cika ta san sai ya saki, ya saki, sai Allah ta'ala ce sai muka faranta mata. Da me suka ɗauka?
Mun ɗauka annabi kai ne ka zo nema. Ita ma tana ta ɗauki annabi ya zo neman ta, sai ce a ba Zaidu ne bawan gidana zaki aura. Sai duk dangin da suka ce a su wannan magana ina, ita ma ta ce magana ba ta yi mata daɗi ba, ta sauka ayar sai ta ce ta sallama. Sauran dangin suka ce duk an sallama a bai Zaidu, da aka bai Zaidu shi kuma sai ga abin da ya zo yi. Amma saboda adalcin al'umma, ko bari in ce Banu Umayya, ko jiya mun ga suna canza fasara, sai suka ce wai annabin ne, saboda shi sarkin sa haka yake, in ya gama ta mutum to ƙarya ka da ƙare. An lura? Shi yasa ko a nan an yi wasu sarakuna da can ai, wanda in sarki ya zo gari irin ƙauyen nan sai a ce wani gida ne da amarya. Sarki ya zo, babban babban sarki in ya kai ran gari wani ƙauyen sai a ce wani gida ne suke da sabuwar amarya, sai a faɗa a ce gidan Alhaji wane ne, ɗansa ya yi aure kwanan nan. Sai a ce to nan sarki zai kwana da amarya fa, kuma sarkin musulmi. To irin sarkin Banu Umayya kenan. To wai shine ake so a suranta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin wannan sura tun daga farko. Kai surantawa ce ma ta sa su ma suke haka, suna yi ne a matsayin su wai sunna annabi ne suke yi. Ko ba ku lura ba, wannan fa shine ake ta dambe da sarkin gida akan wannan badakalar. Yana Allah ya tsiniya wanda ya kawo wannan ruwayar, suna la ilaha, ka zagi Buhari, ka zagi Muslimu, ka zagi wani. Ai ba su ya zaga ba, asalin wani wasu wai aka ce sun canza abin kan asali, ba Banu Umayya ba. To su ake tsiniya ai, in kuma kai su ne to a gani ko. To dada wannan kenan. To yake cewa idza qadaw minhunna wadaran, wace wa kana amrullahi maf'ula. Umarnin Allah, amrullahi, umarnin Allah maf'ulan a aikace ne. Tambaya, yanzu waya zaka ce mata ne kunna? In za ka kunna, me yaya ake bata umarni? In ka taba to ka bata umarni. To maf'ulan aikace ne, shi umarnin Allah aikace ne. Aure ma'ana zawwaja naka sai muka aura ma ita, ba ce muka ce ka aure ta, a mun aura ma ita kawai shikenan a tare. An lura? To shine amrullahi maf'ula, shine umarnin Allah da ka san kunna waya, in dai ka taɓa wannan wajen to ka bata umarni shikenan, sai kawai ta kunnu. Amrullahi maf'ula, umarnin Allah aikace ne, ma'ana abin aikata ne. To shikenan sai ce ma kana alan nabi harajin fi ma faradallahu la, kuma annabi bai da laifi ga abin da Allah ya faranta, faradallahu lahu. Kamar yadda aka fallanta masa sallah da azumi, haka aka ce to yanzu wajibi ne ka auri Zainab binti Jahsh. Amma ƴaƴan kannuka suka biyo suna hawa hawa ya auri matar ɗansa, ya yi kaza kaza. To kun ji dai ta inda abin ya biyo, ka gani ko? To sai yake cewa abin da Allah ya sunnanta a gare shi ya farlanta, ka gani ko? Yace kuma sunnatullahi fil ladina kalau min qabl, kuma wannan sunnar Allah ne ga waɗanda suka gabata. Duk wani ba annabi da ya wuce baya, Allah ne yake tsara masa duk abin da za su yi. Duk wani ba annabi in an ce za a ce masa ne yi kaza, bar kaza, ɗauki kaza, ajiye kaza, da haka al'amarin su yake. Sai yake cewa wa kana amrullahi qadaran maqdura. Kaga shi ma fi'lan mafa'ula, shi ma fi'il ne. Wa kana amrullahi, umarnin Allah can aka ce mana mafa'ula, nan kuma aka ce wa kana amrullahi, in mun koma masu sarfu, fi'ilan mafa'ula. Dama ai sarfin kenan Alhaji, a daina ma wayo da sarfu. Fi'ilan mafa'ula ala wazanu qadaran maqdura, to fa'alan mafa'ula, a gani ko? Fa'alan mafa'ula shine Allah Allah. To saboda haka abin nan umarnin Allah madaukakin sarki aiki ne a aikace kawai ya aurawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alladhina yuballiguna risalatillahi, kai ko tsaya ku ji, su ba masu isar da saƙon Allah, ka gani ko? Alladhina yuballiguna wa'an ah haba Allahumma salli, karatun ne daga wani daɗi na inna lillahi. To shikenan, alhamdulillah, mun gode Allah. Karatun ne wani daɗi, to alhamdulillah. To wannan dai kun ji irin badakala da ake ta yi, mutane suna ta taya Banu Umayya faɗa da Annabi Muhammadu har zuwa yau, kuma har mutum ya tashi magana akai, har aka yi shi gidan kurkuku a ɗaure shi tsawon shekara wajen 2. Malam sarkin gida akan wannan ne ake tsare da shi har yanzu wajen shekara wajen 2, duk da dai alhamdulillah akwai raja'i da ake da shi. To amma dai waɗanda suka ɗabbaka wancan aiki to sun ɗabbaka sunnar Banu Umayya ne, la'anatullahi alaihim ajma'in. To Allah ya shiga tsakaninmu da su, mu kuma ya mu da manzon Allah da ganin girman manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil faraj. To alhamdulillah, yanzu kamar da na ce.